Babbar tawaga.
Karki min akuyanci da wawanci. Kin san halina, gyaɗa ce ni, bani da wuyar fitar da mai.
Ke, na fi ki hauka fa. Daga wasa?
Wane ne?
Ba ta san wane ne ni ba. Ta yaya za ki shigo cikin rayuwarmu a wannan yanayin da nake ciki yanzu kuma ki tunanin za ki tsira da mutuncinki?
Me kai mun, Faruk?
Wannan rudewar da kike yi, ni ma sai ki ruɗa ni.
Wa ya faɗa miki an taɓa yi min tsawa?
No, Faruk.
Ɗale ni, tsawa fa ta yi min, kuma ka san bana jure haka.
Ba ta sani ba ne.
Na fi son na hukunta mutum a kan laifin da bai sani ba.
Tana da amfani.
Manta da amfaninta, zan kashe ta yanzu. In ya so idan ta je can, za ta tambayi ire-iren wanda na kashe, me suka yi min na kashe su.
Waye shi da har kuke tsoronsa kuke cewa wai a bar wannan magana?
Faruk mai babbar tawaga, ɗan hukuma, ɗan alhaji, karnuka suna haushi, ni kuma ina bin su da kyauta.
Yanzu ya za a yi daga wannan? Ni duk matsala ta kenan.
Sunana?
Ba sai ka faɗa ba, da ban san waye kai ba ko gate ba za ka wuce ba.
Ɗanka na zo kamawa.
An zo a kama ka.
Kamu na mai laifi ko kuma a'a kamu na ana so a burge ni?
Wannan tambayar taka ita ya kamata a ci na masu tun farko.
Ya kamata ka gane ko mahaifiyarka na kashi, na fi ƙarfin kamu.
Babbar tawaga. Babbar